Wayar musu da kai.
To ba za
Wannan Albani da kake gani, wallahi azim ba ina faɗa da wasa ba, zai karantar da Tijjani da baban Tijjani da baban baban Tijjani. Wallahi zai karantar da su, zai wayar musu da kai.
To ba za mu ce a'a ba, saboda cikin komai kowa da irin abin da ya fi ƙwarewa. Amma za mu je mu zauna mu natsu mu yi tunani mu ga menene Albani da Jafaru na Kano za su karantar da Shehu Tijjani ne?
Ta'addanci ga al'ummar musulmi.
Me kace?
Ta'addanci ga al'ummar musulmi.
Wannan aƙida ta Boko Haram, ‘yan uwa musulmi, ta samo tushe, ta samo asali a arewacin Najeriya daga karatuttuka da lakcoci da huɗubobi na wannan shahararren malami da ake kira da suna Sheikh Ja'far Mahmud Adam, Allah ya ji kansa da gafara. Sannan aƙida ta Boko Haram ta samo tushe, ta samo asali daga lakcoci da karatuttuka na wannan malami da ake kira da suna Awwal Albani Zaria. ‘Yan uwa musulmi, waɗannan malamai guda biyu su ne malaman Boko Haram. Abin da nake nufi da cewa su ne malaman Boko Haram, wato su suka haifi wannan aƙidar a arewacin Najeriya.
Lalle za mu harba bindiga da alburushi mu dasa bom. Lalle za mu harba bindiga da alburushi mu dasa bom in ya kama.
Mu ma sai mu lancin jihadi da ya 2004. Suka yi mana wannan laifin, za mu bi su ɗai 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 ɗai, za mu daddatsa su.
A lalle na yarda, in dai wannan fanni na ta'addanci ne, to za su iya karantar da kowa.
Mutane akwai hauka, akwai hauka da kin gaskiya. Wai ta yaya duk uwayen annabawa Allah ya yi musu kirari, amma sai uwayen annabi? Tsaya ka ji kirari da Allah ya yi wa Annabi Musa. Yace wa auhayna ila ummi Musa an irdi'i fa idza khifti alayhi fa alqihi fil yam fala takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al mursalina. Ya mun yi wahayi ga uwa Annabi Musa, yanzu uwa Annabi Musa da kai wa Annabi Muhammad. Aka tawo ga Maryam uwa Isa wadda ko miji ba ta da shi, amma ya aka ce ma Maryam, ya Maryam qunti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'ina. Allah ya ce waskur fil kitabi Maryam iz tabazat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min duni hijaba fa arsalna ilayha ruhana fatamassala laha basharan wa awhayna ila Maryam, muka ce ke ya Maryam inna nubashshir ya Maryam inna nubashshiruki bi gulamin. Manzo aka aiko ma Maryam, manzo mala'ika aka aiko ma uwa Annabi Musa. Sai Aminatu, Aminatu billahi allazi abin da aka aiko mata ya hankali, saboda da za ta haihuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa'anda an lahira an kame su ɗan gosamin ne ba na duniya ba. Maryamun tana lahira, Asiya tana lahira, tana suna lahira, aka ce ku taho ku ta ku tarban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kai wani irin mahaukaci ne da kiki ne kai. Mutane na lahira a dawo da su a ce su zo su ungu zamin nan. Sannan tun da Aisha ta ɗauki, Amina ta ɗauki cikin manzon Allah, duk rana wani annabi sai ya zo ya kawo gaisuwa ga Aminatu, duk rana ta Allah. Assalamu alayki ya Aminatu, abshiri ya Aminatu faqad hamilti bi sayyidil anami. Assalamu alayki ya Aminatu, abshiri faqad hamilti bi sayyidil awwalin wal akhirin. Abshiri ya Aminatu faqad hamilti bi sayyidir rahmati, sayyidul kashifur rahmati, kashiful gummati. Abshiri ya Aminatu faqad hamilti bi sayyidir raufur rahim. Duk wata sai annabi ya sabko ya ce ni ne, in ya gama bishara ta to wani bakon gaba ka faɗa min da ina kake ba, ya ce ni ne annabi Nuhu, wani ce ni ne annabi Ibrahim, ni ne annabi Musa. Kai malam, kai wani irin mutum ne kai? Annabin da duk ciki yana ciki ciki, amma da lahira ake cewa annaba su zo su yi bushara, su yi ma Aminatu bushara. Kai da kanka kasa Aminatu ba wuta bace, billahi la ilaha illa huwa. In ka ga mutum na rabon miliyon miliyon, ya kuɗin suke? Kuma amsa mana, ya kuɗin suke? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune a tare da sahabbansa, sai ya ce to jama'a, kowa ya tsaya tsira idanu, yanzu ya ganin ɗan aljanna mutum 10. Ya ce Abubakar na baka aljanna, Umaru na baka aljanna, Usmanu na baka aljanna, Aliyu na baka aljanna, Sa'adu na baka aljanna, Sa'adu Abdurrahman na ba, sai da ya ƙara su. In ji mai Alburda ya ce Sa'adun Sa'iduna Aufin Talhatun wa Abu Ubaidatu wa Zubairu Sadatun Gurur. Mutum 10 annabi ya ce babu shakka ga ku sai ku taka kafa duk wanda kuke so ku yan aljanna ne. Wata maza Allah na zamane ce yau mun tawo da nishadi, jama'a wa ka so aljanna? Sai Ukasha ya miƙe shi Rasul gane ce an baka aljanna, lamba kaza, makulli kaza, mai koha kaza, mai gado kaza, an baka ita. Wani ya zabi ya ce ya Rasulullahi gani, ya ce a dama kyauta guda mun kai toyo sabaka ka Ukasha mai kyauta aljanna ne zai bar uwa ta wuta. Kai wani irin mutum ne a in kwamin a dikwam, insha Allah za mu haɗu a lahira. Wallahi ka san manzon Allah aljanna mi malam, kai wani irin mahaukaci ne, aljanna mi, aljanna mi. Shobra mai ce aljanna mi, walau laltizazun fil jinani li nurihi lama hanna nahwa al-khuld kullu mubazzir. In ba dan hasken manzon Allah ba duk mai hankali mi zai da aljanna.
Sanusi Tijjani Sanda, zan wakilci 'yan izalan duniya gaba ɗaya. Na ga da gaske yake, ba irin su Abul Fatihi ba ne.
Irin su Afa Kalla wanda ba da gaske ba ne suke kare abin da suke da'awa. Abul Fatihi yau shekara guda da na nemi mu yi muƙabala da shi, inda shi ya nema da na karɓa mishi kira, amma na san shi ba zai nemi a yi muƙabala da shi gaba da gaba ba.
Lalle ba shakka da kai da ire-iren ku kuna buƙatar ku san waye Sayyidi Abul Fatih Sani Attijani a gurguje. Shekaru kusan 5 da suka wuce baya an gabatar da wasu muƙabalola tsakanin wakilan ɗariƙa da wakilan Izala akan maudu'ai guda 5. Maudu'i na farko shine hukuncin salatul fati a musulunci, wanda 'yan Izala suke ƙalubalantar 'yan ɗariƙa akan wannan.
Shin wanda ya karanta su afdalu min alqur'ani, wai salati ya fi alqur'ani? To bari mu ji amsar da Shehu Tijjani ya bayar radiyallahu anhu, sai mu yi hukunci akan magana. Shehu Tijjani yana cewa alqur'anu afdalu min kulli shay, title din ne, Qur'ani ya fi komai. Sai ya ce amma tafdilul qur'ani ala jami'il kalami min al-azkari was salati ala nabi. To ku ji nan kalman al-azkar din ya kamata a yi mata aldalai. Mala ya ce an karanta ta fi dukkan azkaru da ya fi dukkan kauni. A karamakallah sai an yi karina. Karina kuma mun sani malaman balaga sun faɗa karinan mu iri na wani iri biyu ne. Muna da karina lafaziya wanda za a ganta karara, muna da karina haliya. Karina haliya wanda kai za ka hararo ta ne ta kwakwalwanka. Don haka ya za ka yi ka gano karina? Sai ka bi diddigin sauran maganganun Shehu Tijjani, sai ka gane ba yana nufin salatul fati ta fi Qur'ani ba ne. Wannan haka za ka yi. Shehu Tijjani yana cewa amma tabdilul Qur'ani ala jami'il kalam min al-azkari was salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam wa ghairi min al-kalami fa amrun wadun awdahu min ash-shams. Falalan Qur'ani akan dukkan salati wani al'amari ne da ya fi rana ma bayyana, inji Shehu Tijjani. Yace kama huwa ma'lumun fi istiqra'ati shari'i, kamar yadda yake a cikin abin da shari'a ta tabbatar.
Maudu'i na biyu shine akan tajsimi. 'Yan ɗariƙa suke ƙalubalantar 'yan Izala akan mai da Allah jiki da suke ya je nan ya je can.
Wannan da kuke gani littafin malam, laptop din malam ne, saboda ni na ɗauka ba nawa ba ne, nasu ne, laptop ɗinsu ne. Ya buɗe min shamila da kansa ya bani, ya ce in buɗo gurin. To gashi ka ce in buzo, misali yaushe zan zo ina ɗaukar littafi ina ce ma kaza, ina ce ma kaza. Ka'idan munazara, in na zo na ce malamin ka ya ce kaza, na ce a littafi kaza, na baka shafi, na gama da kai, sai ka je ka duba. Amma tun da ya faɗa haka ga shamila sai yake cewa wa qala bi yadihi mislul qubba wa annahu, ba mun zauna akan sun ce Allah ya zauna akan al'arshi, al'arshi yana kikiu kikiu. Wato ga majmu'ul fata a laptop din malam gashi nan, ya ce wa annahu ya iddu bihi a idar rahlil jadidi bi rakibihi, al'arshi yana kikiu kikiu da Allah yana motsa da shi kaman siddin mai hawa doki, sabon siddi da mai hawa doki ya hau kai. Da haka malam wannan Ibnu Taymiyya ne ya gaya ma duk abin da na gaya ma, ka bi sauran ka je ka duba duk shafin da na baka zaka samu. Abu na farko kenan. Abu na biyu, tambayan malam ya ce Allah a cikin hadisin Dajjal annahu laysa bi'awar, sai kawo batun sifa. To batun sifa ku sani, batun sifa in ka tashi zaka sifanta Allah a wajenka ya mu'min, ya muwahhid, ya man wahhada Allah, ya muslim, wanda ka kadaita Allah, in ka tashi zaka sifanta Allah duk wani sifa na naqasu. Kana tashi misali na sallahu fa nasiyahu, to kai me farkon sa ka kore Allah baya mantuwa. Na biyu kuma fa sai ka yi tawili. Sannan abin da nake sawa malam bashi, kamar yadda kawo wannan rabbakum laysa bi'awar, shine bashin da na sawa malam aljihu. In ka zo ka ce misali ka yi tawilin, ka ce ba za ka yi tawilin yadu ba sai dai yadu, to kar ka yi tawilin na sallah fa nasiyahu, saboda yadu ma ba sifa bace. Na gaya ma a larabce yadu ba sifa bace, idafa ce. Sifa kuma in za ka yi magana a kanta, na gaya ma yana zuwa ta hanya biyu ne, mubtada da khabar, fi'lun wa fa'il. Da hakan kace yadullahi, ina mubtada ina khabar, ko ina fi'lun ina fa'il, wannan idafat ne, ya kamata ka gane haka. Sa'annan kuma malam batun sifofi da kawo sami'un basirun qadirun, na'am wannan haka ne, amma akwai sifofi da mu malama a sha'ira muke tawilin su. Kamar in kace misali inna Allah tabaraka wa ta'ala ya ghadabu, Allah yana fushi. Malama shara da muka tashi tawilin sifan sai muka ce to za mu yi tawilin ya gadabu, amma sai mu mai da wannan tawilin ya koma kan asalin kudurar Allah da iradarsa na zatin sa tun can fil azal. Ya rubuta dama a cewa fushin Allah zai mami, zai wahalar da kai, zai saka a jahannama ko zai kara, afwan ba kai zai saka ba, ko zai sa wani a jahannama. To kaga wannan shine fushin Allah. Amma kai fushi a wajenka me fushi? Fushi a wajenka hala ne infialiya. Ina murmushi yanzu, an jima kuma sai kaga kila hadda naushi. Me yasa? Me ya jawo wannan fushi? Ka canza. To kana nufin cewa Allah zai fushi sai yayi wannan infialin ya canza? Fushi a gurin Allah shine azabtar da wanda ya kadarta zai azabtar da shi, ko kuma a'a abu a wajen Allah ramar Allah shine ya sa shi a aljanna. Da haka Allah baya talazzuzi da hali na infiali na ko kaza na kaza. Kuma sa'an nan malai ya gane Batun ayoyi ba sun kawo ba, misali kaman wannan suna cewa mala ya kawo ayan inni zahibun ila rabbi na Annabi Ibrahim. Kana cewa Allah yana sama, yana sama. Annabi ya ce ma inni zahibun ila rabbi, ila ya ce ba li rabbi ba, ballanta naka ce li ajli rabbi, ila lil ghaya ghaya. Kuma Annabi Ibrahim na ya ce bittifaqi alil kitabaini Palestine ya ce. Da kan kace zahibun ila rabbi, kana nufin Allah yana
Malam, kamar baka ba mu amsan maganan a'awar, ma'anan a'awar me mafhumin sa kenan, tunda an ce laysa bi a'awar kenan me?
To bai bani minti ɗayan amsa
Time up, time up.
A'a, bani mana fahimta.
mai. Barin bashi, an bani minti. Na gode. Ma'anan a laisa bi'awar, ma'ana Allah bai mai ido ɗaya ba ne.
Ɗaya ba ne.
Haka zahirin nassin hadisin ka faɗa ko?
Me? Eh.
Zahirin nassin hadisin ka faɗa ko? Laisa bi'awar. Kila sai ya ce to laisa bi'awar ma'ana Allah yana da ido biyu, to kuma Qur'ani yana ce ma kai hadisi ka kawo, ni kuma aya yana ce ma laisa ka mislihi shay. An gama. Sai ka samu.
Maudu'i na uku shine akan a tawassuli ga annabi ko tawassuli ga salihan bayan Allah.
Ana magana mukan ce shi Usmanu namu ne, yan ɗariƙan Kadiriya sukan ce a shi Usmanu nasu ne ahli sunna. Ana ta wannan jayayyan har yau wuta ta ki ta kare. To ga littafin Shehu Usmanu, sunan shi Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a. Raya sunnar Annabi da kashe bid'a. To a cikin littafin nan da yake raya sunna, bari mu ga shi Shehu Usmanu ya raya sunnan tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan littafi Shehu Usmanu ya yi tawassuli da Annabi guri ɗai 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 so 64. Guri ɗai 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 so 64. Da gashi duk wani babi da ya riƙe rufewa, Shehu Usmanu yakan cewa Allahumma waffiqna littiba'i sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama. Allah ka datar da mu da bin sunnar Annabi, sai ya ce bijahihi indaka. Bijahihi indaka. Wannan tawassulin da suke magana kenan. Sannan abu na biyu, ga wannan littafi shi ma na Shehu Usman bin Fodiyo ne, ga shi Munajatu Sheikh. A cikin wannan littafi ga abin da Shehu Usman yake faɗa, shi ma yana cewa wa bijahi Muhammadin nabiyyir rahmati sallallahu alaihi wasallam. Yana roƙo Allah ya biya masa buƙata saboda albarkan Annabi, saboda jahin Annabi a gurin Allah. A shafi na 15 Shehu Usman yake cewa waqfini ma la taqata li, Allah ka isar mun abin da bani da daman yin sa. Ana wa jami'il muslimina, Allah da ni da duk sauran musulmi, ko wa jami'al muslimina bi hurmati sayyidi Abdul Qadir al-Jilani, saboda alfarman sayyidi Abdul Qadir al-Jilani. Kai ba sayyidi Abdul Qadir al-Jilani ba, Shehu Usman ya ce wa qubbata Ahmad ar-Rifa'i, saboda albarkan kubban hasumiyan Ahmad ar-Rifa'i, yana tawassuli da ita. Shehu Usman wannan in mutum kuma ya fi shi fahimtar sunna zai zo ya mana bayani ɗaya bayan ɗaya.
Maudu'i na huɗu shine su waye waliyan Allah. Maudu'i na biyar shine hukuncin izala a musulunci. Duk wayannan maudu'an guda biyar da na zano duk an tattauna su, amma banda maudu'i guda ɗaya shine hukuncin izala a musulunci da 'yan izala suka cika riga da iska suka fece, har yanzu ana bin su bashin wannan maudu'in, kuma ba za mu yafe musu shi ba sai sun dawo an tattauna. Inda nake so ka gane da kai da ire-iren ku, kaga wa'annan malaman naku da suka wakilci izala a da, wa'anda Abul Fatah ya gabza da su har suka sha da ƙyar har suka gudu, ana bin su bashin maudu'i guda, hukuncin izala a musulunci. Kuma kanku kun san da cewa sun fi ƙarfin ku ta kowane fanni. Amma Abul Fatah Sani a Tijani bai ji tsoron su ba. Ku za ku fito ku ce Abul Fatah Sani a Tijani ya ji tsoron tattauna da ku? So abin da nake son ku gane shine lalle kun fito kun ce Abul Fatah Sani ya zo a yi muƙabala da ku, amma bai ji ku ba saboda ba ku kai ya ji ku ba. Saboda misalin ku kamar yaro ne mashayin nono wanda za ya ganin babban mutum ya ce ka zo mu yi kokowa. Babban za ya kula shi? To haka ai Abul Fatah Sani a Tijani ba za ya kula ku ba. Saboda Abul Fatah Sani a Tijani malami ne wanda iliminsa ya sa aka san shi tun kamin TikTok, ko kuma TikTok ya sa aka san ku. Da haka ku nemi 'yan TikTok irin ku, ku jayayya da su. Amma Abul Fatah ya fi ƙarfin ku, wannan shine a taƙaice. Kuma wayannan muƙabalolin da na baku labari duk wanda ya garzaya a YouTube za ya same su gaba ɗaya. Wayanda ke cewa za su daina amfani da hadisan manzon Allah su koma Alƙur'ani zalla, ma'ana su koma fahimtar 'yan Ƙur'ani, saboda an samu daga cikin masu aiki da hadisai suna amfani da wasu hadisai wajen kafurta iyayen manzon Allah, da kuma waɗanda suka keɓance wani daga cikin waɗannan masu kafurta iyayen manzon Allah suna ta zaginsa.
To duk ba haka za ku yi ba. Ku biyo ni sau da ƙafa ku ga yadda za ku yi. Amma kafin nan ku taya ni yaɗa wannan bidiyo don saboda ina so ya je nesa. Na farko dai, da fatan mun san wannan malami shi ne wanda ake cewa mun ji raddin da ya yi kwanan nan ga Husaini mazauni ƙasar Libya, biyo bayan maganganunsa da yake fitowa yana yi yana kafurta iyayen manzon Allah. Ya tsine masa albarka.
Ya fito yana cewa wai iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba musulmai ba ne. Wannan yaro Allah ya tsine masa albarka. Allah ya haɗa shi da hatsarin mota. Allah ya ɗora mai cutar da bata da magani. Ubangiji Allah ka firgita rayuwarsa. Allah ka lalata iliminsa. Allah ka aiko annoba a duk inda yake. Allah ka haramta masa jin daɗin rayuwa. Yanda yake ƙoƙarin aibanta jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ka aibanta rayuwarsa. Allah ka sa ya mutuwar walakanci.
Amma da mu da ku fa duk mun sani shi Husaini Libya almajirin Idris Dutsen Tanshi ne. Wannan aƙida ta kafurta iyayen manzon Allah daga Idris Dutsen Tanshi ya kwankwaɗe ta. Kai hasali ma Idris Dutsen Tanshi idan har zai kafurta iyayen manzon Allah, har musulmi yake ma izgili.
Me da ku faɗa ku je ku faɗa. Ko me da ku yi ku je ku yi. Inna abi wa abaka finnari. Ka san abin da ba su so yi mu je kenan.
Ba ta tsaya iya nan ba fa. Yanzu kai a matsayinka na mai yabon manzon Allah, ka fito kana yabon manzon Allah ka ce ma annabi babba ɗan babba. To wallahi ba kai daidai ba a gurin Dutsen Tanshi, a gurin Idris Dutsen Tanshi. Idan ƙarya nake a tambayi Musa Yusuf, ya fito ya ce ma annabi farin jakada babba ɗan babba. Dutsen Tanshi ya fito ya kajaccaki Musa Yusuf, ya zazzage sa masa raddi, wai me yasa zai ce wa annabi babba ɗan babba?
Amma idan ka ji shi kullum babba ɗan babba, ina ka samu wannan? Ina ka samu babba ɗan babba? Ina ka samu? To amma kai ka zo ka buɗe babba ɗan babba. A wurin wa ka ci wannan? A wurin wa ka ci?
Gaskiya ina ƴaƴan nan sun dame ni.
Kai, kuma waɗannan suke karantar da suna, waɗannan. Sai zan ce muku wallahi masu karantar da suna suna buƙatan a sake karantar da su, a yi orientation ɗinsu, saboda tasirin malaman bid'a yana nan a jikinsu.
To yanzu wannan idan har ka ji an ambaci sunansa ko ka tuna da shi, me laifinka dan ka ce la'anatullahi? To ya kai alƙalin Zaria, me yasa ka keɓe Husainu Lube shi ɗaya kake ka caccaka ma irin wannan zagi, kana ɗebe masa albarka, sannan kuma mu ji ka kana yi ma Dr. Idris Dutsen Tanshi addu'ar Allah ya ji kansa?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirna fi musibatina hadhihi wa khlifna khairan minha. Yanzu nan muke samun labarin rasuwan Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Jinyar malam kuma Allah ya kawo ta ƙarshe. Muna roƙon Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah shi yafe masa kurakuransa. Allahumma ighfir li Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Allahumma ij'al qabrahu rawdatan min riyadil janna. La taj'al
Ko ba akan wannan aƙida ya mutu ba? Ko ba wannan aƙidar ta kafirta iyayen manzon Allah ba daga gare sa Husaini ya kwankwaɗa ba? To ku tsaya, ba ta ƙare ba. Irin haka ta faru a bara, irin wannan daidai irin wannan lokaci da duniyar social media da duniyar Hausawa karankatakaf hankali ya tashi saboda wani ya fito ya tadda wannan fitina ta kafirta iyayen manzon Allah. Wane ne shi? Shi ne wanda ake ce ma Jalo Jalingo. A duk kaf ɗin Najeriya babu wani mutum wanda ya fi zaƙiya wajen kafirta iyayen manzon Allah irinsa. Bara ya tada irin wannan fitina har ta kai wasu daga cikin 'yan izala suna fito suna cewa sun bar izala daga yau. Sai ƙungiyar izala ta yi gangami, suka shirya taro suka kira sa shi Jalo. Abinda suka faɗa masa shine, kaga wannan aƙidar taka da kake tallata ta kafurta iyayen manzon Allah, to mu ma aƙidar mu ce ai.
Mu ma a kanta muke, iyayen manzon Allah yadda kake faɗa haka ne. To amma irin yadda kake tallata ta, to lalle ba za ta cusu a cikin zukatan al'umma musulmi ba, sai dai wannan ne ya jawo ma ƙungiyar Izala baƙin jini. So don haka magana kan iyayen manzon Allah ka taina, za mu fito mu ce mun dakatar da kai. Kuma kowa ya gani bara yadda ƙungiyar Izala ta yi sanarwa cewa an dakatar da Jalo magana kan iyayen manzon Allah. Amma sai suka ce aƙidar za mu cusa ma mutane ita ta ƙarƙashin ƙasa, don haka ka je ka kai ta rubutu. Sai ya je rubutu ya wallafa wani littafi wanda Kabiru Gombe shi ke masa tallarsa. Idan ka ji Kabiru Gombe yana cewa Jalo ya wallafa littafin da 'yan bidi'a sun kasa cewa komai, to shine littafin kafurta iyayen manzon Allah. To kaga ashe wannan aƙida ta 'yan Izala ce, ba ta wai wani mutum guda ce ba daga cikin 'yan Izala. To kai da ke fitowa ka keɓe mutum guda wato Husaini kana tsine masa albarka, to ba haka ya kamata kai ba. Malaman Izala daga farko su har ƙarshe ya kamata ku tsine musu albarka. Sannan idan ma suna da iyaye, in suna jin zafi idan an tsine ma iyayensu albarka, ku tsine ma iyayensu albarka, tun da su ne suka cusa kiyayyar iyayen manzon Allah. Su ne suke nan suna wallafa littattafai a ƙarƙashin ƙasa, suna koyar da ɗalibansu, suna fitowa a sarari, suna maimaitawa, suna karanta abin da aka faɗa musu, suna biya abin da ake faɗa musu. Sannan ya kai wanda ka ce wai za ka daina aiki da hadisi, don saboda ana samun wasu daga cikin masu aiki da hadisi suna kafurta iyayen manzon Allah, to ka sani akwai masu aiki da hadisi irinmu da sauran musulmi, mu ba mu yarda da wannan ba. To daga nan ya ishe ka gane cewa a ƙungiyar Izala ce ke kafurta iyayen manzon Allah. To ashe ba hadisi za ka bari ba, ƙungiyar Izala za ka bari idan kana yi. Idan kuma baka bar baka Izala, to ka tsine mata albarka, ka ƙara nisantar da kanka da ita. Wannan shine abin da ya kamata kai kenan. So don haka Husaini Lubiya baya da laifi, malaminsa ya karantar da shi abin da malaminsa ya karantar da shi ne yake bibiyawa. Ɗan Izala masu fitowa kuna tsine ma Husaini Lubiya, anya da gaske kuke wai dan ya zagi iyayen annabi ne kuke tsine masa? Idan din ya zagi iyayen manzon Allah ne, din ya kafurta su kuke tsine masa, to menene dalilin fitowa ku yi ma wanda ya mutu akan wannan aƙida ku fito kuna masa Allah ya ji kai, kuna yabansa, kuna cewa malamin tauhidi kaza kaza? Eh? Daga nan ya kamata ku gane al'umma, malaman Izala munafukai ne. Kuma zagin da suke ma Husaini ba wai suna zagin sa ba ne wai dai ya kafurta iyayen manzon Allah. Inda gaske ne ku yaƙi kafurta iyayen manzon Allah daga malaman ku waɗanda su suke tusa muku wannan. Ku daina fitowa kuna yaban wanda ya gina wannan aƙida ya mutu, kuma kuna yaban su kuna cewa malamin tauhidi. Ku fito ku tabbatar ma duniya abin da ya bari wannan ba hanyar gaskiya ba ce. Wallahi kun ji dai inda yake kafurta iyayen manzon Allah shi Dr. Jaki din. To wannan kaɗan ne.